ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, ina maka da nace ka ɗauko Abdul Shakaru yau tana kai to madalla. Farko idan kuka lura da littafin nan za ku ga babu wasali a jiki, sai yasa ya kamata ka tanadi kamar fensiri ne a shawarata, kamar yadda na tanada ɗin nan misali, zai taimaka maka wajen wata kalmar idan da buƙatar kai zabaɗinta, kai ɗan wasalinta, ɗan ka ɗan ji daɗin karatu. Mafi yawa littattafai a addinin musulunci jama'a ba su da wasali. Idan aka ce dole sai an yi wasali to ba za ka yi karatu ba, littafi kenan ba za mu yi ba addini. Sai yasa ake da buƙatar mutum ya je ya koyi larabci. Duk musulmi shi koyan larabci wajibi ne. Kar ka ɗauka yare ne na larabawa, a'a yare ne na musulunci. Wasu na ɗaukar yare ne na larabawa, yasa su rinka kyankyamin sa, an gane, su sa baƙin ciki, su sa hasada, su sa kishi, su sa menene. Ina fata an gane, in ka koya kamar ka yaɗa shi, ba haka ba ne. Saboda an saukar da alƙur'ani da larabci, maganganun sai na rasulullahi, hadisan annabi da larabci ne, an gane, kai kuma musulmi ne, don haka sai ya zamo larabci yare ne na musulmai gaba ɗaya na duk duniya. Don Allah ana ganewa da kyau ko? A'a, kowa sai ya kyala yaransa, sai ya zamo idan kai cananci ka iya, indiyanci ka iya, menene ka iya, in na gamu da kai larabci za mu a matsayinka na ɗan uwana musulmi. Amma in ba ka ba za mu iya fahimtar juna ba. Haka yanzu za mu je Saudiya, ba yadda za ka yi, kana gas duk ƴan uwanka ne ga suna dubunnai, amma mun zama ina, ba yadda za a yi mu tattauna, mu fahimci juna, mu fahimci masalar su, mu musu addu'a, su fahimci masalar mu, su yi mana addu'a, mu fahimci juna, mu rinka sada zumuncin juna. Babu wannan dalili, ba yadda za ta yi ka iya fahimtar su. Ina fata an gane. Dama dama kawai yanzu inda sun yi turanci, kaga abun bakin ciki da takeici shine kadai za ku rinka tattaunawa. Amma ba haka ba, tunda bai iya larabci ba, kai baka iya larabci ba, haka za ku yi ta kawai sai dai kurin ko gaggaisa, a yau ta ma gaba da kiyayya, wadanda ka san ba dan uwanka ba. Saboda haka jama'a ina zaburar da ku, sanin larabci wajibi ne dan ka iya karanta waɗannan littafan da dubunnai, sifilai 30, sifilai 20, sifilai 50, su zai wasali ba ka gane musu wasali. Eh, ga sanan ko a labararan nan namu Siyar A'lamin Nubala'i sifili 30 ce, amma ba inda aka yi mata wasali, ya za ka karanta ka iya fahimta ka gane, ko kuma kana so ka iya, kuma wajibi ne ma ka iya. Dan Allah kuna ganewa? An gane da kyau. Saboda haka koyon larabci gaskiya a ware wani lokaci ka je ka rinka koyo. Akwai wani bawan Allah ana ce mai Gidado, malam Gidado, ya buɗe, gaskiya yana da kyau, an gane, ya yi ihtisasi. Idan mutum ya ihtisasi a ilimi to yana da kyau a je wajensa a koyi ilimin, za a karu fiye da wanda ɗan tsakure ya yi misali. Dan Allah kuna ganewa? Akwai a'a kowane ilimi kakan tsakurar kala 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 kala, amma baka da ƙarfi a kansa. Amma akan samu idan kai ihtisasi, abin da ake kace akai kai dan special ne a wannan ɓangaren. To yanzu ya koma karatun larabci kawai yake. Na taba zuwa ziyararsa na ga ya sa karatun larabcin yana koya wa jama'a. Na bata an gane, nace zan turo ma wasu abokan karatun na kama. To cikin ikon Allah har yanzu ban samu dama na gaya muku ba, kaga sai yanzu. Na taba gaya wani bawan Allah nan, nace zan ma buga marwaya in ce zai je. Yana da kyau a nan shari'a kasan mu yake. Yana koyar, dan na ga ya sa musu alfiya. An gane, ya sa musu lamiyatul af'ali. To mutakar ko da aka kai alfiya, aka kai lamiyatul af'ali, alamar karatun yana da dan zurfi. An gane ko karatun yana da kwari. An gane, idan aka je za a karu. In Allah yadda zan gaya mar in ce za ku je. Na fatan kun gane ko ku je, tunda shi kawai koyon larabcin yake kadai yanzu, kuma shi kadai yake koyarwa, za a karu. Dan Allah ana gane mu kuma kaga haka ake, mu mun shagala nan da littafai na addini. Yanzu mu fi sadata ɗin nan muna da buƙatar mu yi shi yanzu a wannan zamanin, a ko ina ita karanta shi. To shi kuma larabcin da buƙatar a yi shi, wancan yana koyarwa, wancan yana koyar da sallah, wancan yana koyar da zakka, to haka ake so. Da Allah ana ganewa? Eh, Allah madaukin sarki ya datar da mu. Bari mu fara da gaggawa. Malam ya fara da cewa alhawa, wato mummunar ɗabi'ar da take lalata zuciya ita ce alhawa, da ita ya fara. To sai ya fara muƙaddima ma a kanta. Dan Allah ana ganewa? Sai ya fara da muƙaddima, ga yana ya ce lamba 1 ko? An gane ko? Lamba na ɗaya alhawa, wannan mummunan ciwo ne, mummunan ɗabi'a ce. Shi yasa ya fara sa ta wacce take ruguruguza dukkan addininka, ta ruguruguza dukkan zuciyarka, da aikinka zai ruguje idan kana da hawa. To sai ya ce muqaddimatun. To kan muqaddima din nake son dan yi mana bayani kaɗan, dan matsanan haka din. Ita muqaddimatun ɗin nan ya halatta suka ce da larabci ka ce muqaddimatun din.
Muqaddi di ai makisra kenan wannan dalon din. Muqaddimatun ya halatta ka ce muqaddamatun, muqaddamatun, muqaddamatun. Suka ce idan ka ce muqaddimatun ya zama ismu fa'ilin kenan, ya zama ismu fa'ilin. Suka ce idza lahazna, idan muka yi nazarin, an gane, annal muqaddima, annal muqaddimata, annal muqaddimata tuqaddimuna kenan, tuqaddimuna ila ko ala maqsudina, ala maqsudina, ala maqsudina. To shine sai mu ce muqaddimatu. Idan muna nufin ita yanzu muqaddima tana nufin ta gabatar da mu akan abin da muke so mu koya ko abin da muke so mu sani. Idan haka muka hararo a zuciyarmu, ya danganta da kai. Dan yanzu ma'ana abin da nake so ku fahimta, idan ka ce muqaddimatun ba wanda zai ce kai kuskure, idan ka ce muqaddamatun ba wanda zai ce kai kuskure. Ya danganta da abin da ka hararo a zuciyarka. Idan ka hararo a zuciyarka ina nufin ita muqaddama ita za ta dan sadar da mu mu fahimci karatun, ita ce shimfiɗar, ko ba haka ake fasara ba, shimfiɗar da za ta sa mu fahimci abin da muke so mu koya. To a nan wajen a ƙa'idar larabci ka ce muqaddimatun. Idan ka ce muqaddama, shi kuma suka ce idza la hazna kenan, an ya zama ismu me, ya zama ismu mafa'ulin. Akwai bambanci, ismu fa'ilin ita ta aikata, ismu mafa'ulin mu muke aikatawa. Sai ya zamanto a nan kuma idan mun hararo, an gane ko, annana nuqaddimuha, mu muke gabatar da ita kenan, nuqaddimuha, an gane, linabani, haka suka ce, linabani alaiha maqsudana, linabani alaiha maqsudana. To sai ka ce muqaddamatun. Idan kana nufin shimfiɗan nan mun yi ta ne, mu muke ƙirƙiro ta, mu yi ta dan me muke yin ta? Dan mu gina abin da muke so mu koyar ko abin da muke so mu bayani. To a ciki sai mu bayani cewa ga ka'ida kaza, za ga duk a muqaddama na ke faɗar littafin nan zai ƙunshi kaza, zai kaza, zai kaza, zai kaza, zai kaza, zai kaza. Ina fata an gane. Idan mun ɗau wancan ma'anar, to muqaddamar ita take kai mu ga abin da muke so mu samu. Idan mun ɗau wannan ma'anar, mu muke yin shimfiɗa dan me? Dan mu gabatar da abin da muke so mu gabatar. Kaga fasar ta dan bambanta. Ina fata an gane da kyau ko. To shine akwai ismu fa'ilin, sai ka ce muqaddimatun, wannan wasalin shi yake bambanta ma'ana. Anan muqaddimatun ya zama ismu fa'ilin, idan ka ce muqaddamatun ya zama ismu mafa'ulin. An gane bambancin su kawai na wasali ne. Anan ake bambance ismul fa'ili, sunan wanda shi yayi aiki da sunan wanda aiki ya afka masa. Yanzu an gane? To kar ka ce kai kuskure, ba kuskure ba ne. Ka kiyaye, in ka ce muqaddimatun ya halatta mi, dan karo ne ya ce to mallam ina ji kuma wani ya ce muqaddamatun. To a bambance ma ga ma'anar wannan. Kana son akwai wani littafi ana ce min rawa'i al-lugha al-arabiyya, min rawa'i al-lugha al-arabiyya. Wannan littafin zai koya ma bambanci tsakanin waɗannan abubuwan. Yana da kyau, ɗan ƙaramin littafi ne. Ina fata an gane. Sunansa min rawa'i al-lugha al-arabiyya, wai ina daga cikin kyawawan lugar larabci. Zai zazzakulo ma irin waɗannan alfarqu baina kaza wa kaza, alfarqu baina kaza wa kaza, wanda zaka karo. Yana da kyau, ɗan ƙaramin littafi ne shi ma, amma na rade da siyan sa, na manta kuma yanzu ko akwai shi, amma zan tambaye muku. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ci gaba. To shine ma'ana, saboda ka samu ɗan fensirin ka ya karna ɗan wasali, yana da kyau, an gane da kyau ko, saboda watakila tunda baka yi larabcin koshashe ba kaka je kana karantawa, duk inda wasali ya bambanta, malam jama'a, ma'ana tana bambanta. Mu haka yake a larabci, kana zabga ma wasali ka ce ya canza ma'ana, ya canza. Don haka ina biyawa ku rinka dan ganewa, kuna dan yin wasali in za ku yi, shine ka tanadi fensirin ka ka goge shi. Malam ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalina, salati da sallama su tabbata ala ashrafil mursalina, ga mafificin ma'aika, mafificin annabawa. Annabi Muhammadu shine fiyayyen wanda Allah madaukakin sarki ya aiko. Duk annabawa gaba ɗaya annabi ya fi su ɗaukaka. Shine ya ce ala ashrafi, an gane, fi'il tafdhili ne akan wanda shi ya fifici dukkan annabawa. An gane, duk annabawa annabi Muhammad ya fi su ɗaukaka da daraja. Wane ne shi? Nabiyina. To a nan ma a ka'ida, dan matsa malam kana da uku. Anan ma a ka'ida da kace ala nan, ala ashrafi An gane? To sai kai badali nan, sai ka ce nabiyina, kar ka yadda ka ce nabiyuna, amma kuma ya halatta ka ce nabiyuna din ma, sai ka ce na biyi. An gane? Nabiyi yi nabiyi na, ma'ana kai wa nabiyi na kisra. Nan ma yake ce Muhammadin, shi ma haka za ka ce. An gane ko? Saboda me? Adafi ne akan ala ashrafu ɗin nan. Wannan ala din ita ce wannan kisra. Ana ganewa ko? To wannan in ka tashi sai ka ce nabiyina, sai ya zamo yayi adafi akan wannan. Muhammadin sai ya zamo yayi adafi akan wannan. In ka ga dama kuma ya halatta ka ce nabiyuna, kai man rufa, nabiyuna Muhammadun. To kai kadauna, shi suke cewa qata'u. Ina fata an gane. In ka ce qata'u a nan kayi haka, wani abu ne a ka'idar larabci. Kayi qata'u, ka fitar da shi daga nan, amma a nan sai kuma ka kaddara huwa, shi ka kaddara. Idan ka ce ala asharafil mursalina nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, in ka ga dama ka ce nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to huwa nabiyuna Muhammadin yayi. Amma wannan shi yafi ittiba'i, wannan kuma kai ittiba'i kenan. Shi ake ce mar ittiba'i anahu. Ka gane? Ka in ka ittiba'i ka bi akan wannan, in kai kada'u sai ka ce huwa nabiyuna, ba wanda zai ce kai kuskure. Dan Allah kuna ganewa? Eh, duk ina da kyau irin waɗannan a ringa dan fahimta. Nabiyina Muhammadin, na fata an gane. Nabiyina, kaga na yi ittiba'i kenan. Nabiyina shine annabinmu, kuma nan sana kan ce mabadali, akan ce mabadalu kuma ma, ina fata an gane, shine an baddala shi, ma'ana sai ka canza shi daga wancan ma'anar sai ka dawo da kuma wata ma'ana ta daban. Yanzu kamar daidai kake da ka ce ainihin wassalatu wassalamu ala nabiyina, ka ɗauki ala ashrafil mursalina. Daidai yake da ka ce wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin. An gane? Allah ka datar da mu. Wa ala alihi, da alayansa, wa sahabihi, da sahabbansa, ajma'ina, baki ɗaya. Duk littafin da ka duba a muqaddima sai ka ji an ce salatu wassalamu ala rasulillahi kawai, ga ya ce wa ala ko wa ala alihi kawai ya tsaya, bai ce wa ashabihi ba. Karka ci gaba da karatun littafin na dan shi'a ne. Ka kiyaye dan gaba za ka riƙa karanta kawai. A farko a muqaddama ake gane manufar malami, a muqaddama ake gane wane ne mugu ne ko ba mugu ba ne. An gane? Kana ganin ya ce wa ala alihi kawai sai ya tsaya. Ku rinka kiyayewa dan gaba. Baka ji ya ce wa ashabihi ba, wallahi alazim ka ji na rantse mana dan shi'a ne. Amma dai mana dan shi'a ba ne zai ce ma wa ashabihi. Ina fata an gane. Wa ala duk suna nan da yawa, ku rinka ga kana dagawa karanta muqaddamar kawai. A muqaddima ake gane komai ko a muqaddama. Dan Allah kuna ganewa? Wa ala alihi, da alayansa, wa ashabihi, da sahabbansa, ajma'ina, baki ɗaya. Amma ba'adu, haka ake. Bayan ka gama wannan yake ce amma ba'adu kuma. Fa inna ittiba al-hawa, malai, fa inna ittiba al-hawa, haqiqa bin san rai, bin san zuciya, an alkhairi sadun. Nan ma sai kai mun rufu'a, sadun. Ina dastan nan take? Sadun, gani? Rufu'a za ka yi guda biyu. Labarin inna ne, duk inda inna ta zo za mu samu labarin ta. Ina fata an gane, duk inda inna ta zo za mu samu labarin ta. Fa inna ittiba al-hawa, haƙiƙa bin san rai, bin san zuciya, an alkhair sadun, mai ijewa ne gabarin bin alkhairi. Duk inda mutum yake bin son zuciyarsa, to son zuciya yana ije mutum, yana ture mutum, yana tsare mutum. Sadun daga tsarewa ne, yana tsare mutum an alkhairin, gabarin bin alkhairi. In dai mutum yana bin son zuciya, to ba shi ba aikata alkhairi. Son zuciya yana hana mutum aikata aikin alkhairi. Walil aqali mudadun, nan ma rufa za kai mar. Walil aqali mudadun, akwai wani littafi shi ma zai taimaka maka, ina fata an gane ko. Idan mun zo ƙarin bayani akan me ma'anar alhawa din lugatan wasu ilahan zai zo yayi. Sunan littafin Ittihafu, shi kuma Ittihaful Ashiqina bi tahzibi. An gane? Rawdatul Muhibbina. Ita Rawdatul Muhibbina din ana samun ta yanzu haka a kasuwa, ka je ka siye ta, tana da kyau. Malaman huwa abin da ba su tattauna akai ba, ta Ibn al-Qayyim sun yi bayani akan meye ma'anar so ma shi kansa, tunda yana da alaka da san Allah da san annabin Allah, ko ba haka? Duk inda aka ce so ko yana da alaka san Allah, San annabin Allah, san iyaye, san matarka, san ƴaƴayenka, ko ba haka ba ne ko? To sun tattauna. Wannan littafin sunan Rawdatul Muhibbin, ana samun sa a kasuwa, amma wannan summarizing ɗinsa ne, yana da kyau. A Madina na siyo shi, ɗan ƙarami ne haka mai kyan gaske, sunansa Ittihaful Ashiqina. Na lalabe shi a kasuwar, har yanzu ban samu ba a nan, amma a Madina na siyo shi a wata maktaba na ce maka maktaba ta Darul Zaman. Fi bi tahzibi ya rairaye ma abin da yake cikin Rawdatul Muhibbina. Ina dan girma shi ma ina da shi wannan din, wato babban kenan, wancan summarizing din. A wannan summarizing din yana da kyau, zai ma bayani akan hawa din, wannan ita kanta kalmar hawa ɗin nan, zai ma magana akan kalmar so, an gane, da Larabci ta kai kimanin 30, an gane. To idan ya zo zai ma bayani cikakke wanda zaka karu. Ina da kyau a duba littafin, mutum zai karu sosai. Ya yi bayani gamsashe ne dangane da duk inda aka samu alhawa. To hawa rigima yake da al'aqalu, hankali. Sai sa a nan ya ce walil aqal mudadun, abokin rigima ne, an gane, maƙiyi ne. Mudadun nan daga ainihin me, daga kishiya ne. Na fata an gane da kyau ko? Kun ga shi hawa to abokin rigimar hankali ne, abokin rigimar hankali ne. Ba zai yadda hankalinka, duk kuma mutumin da yake da sarrai ya ka samu bai da hankali, sai ka samu hankalinsa ba gangariya ba ne. In gane da kyau, wanda yake da ainihin wato gangariyan hankali shine wanda ya ƙoƙari ya rinjaye hawa dinsa, ya rinjaye hawa san rai da muke fasara shi da son zuciyarsa, san ransa. Shine ne yake ce ma kaga inna ittiba al hawa, kaga bin san rai mudadun lil aqli, abokin gabar hankali ne. An gane karatun yanzu? Mudadu. To a cikin wancan littafin duk zai gaya ma, zai tattauna ma, yayi babi guda akan hawa, wato yana ƙoƙarin ya ga ya mallaki daulatul aqli, ya ga ya fatattaki, an gane, aqali daga jikinka, sai ya zama ga ka da aqalu, tunda kowa yana da shi, amma hawa shine kuma yake shugabanci a cikin daular jikinka. To idan aka ce hawa shi yake shugabanci a daular jikinka ba alƙalu ba, to a nan wajen ka kafiri zaka yi zama. Karewa ma kenan, mutum ya zama kafiri kuma ya gama ko ba abin da ba zai iya aikatawa ba. Amma idan akali ne yake kuma me yake shugabantar ainihin daular jikinka, to an fatattaki hawa kenan. To duk wannan littafin zai koya ma yadda zaka fatattaki hawa din.
Malam mai tarihi yake cewa innal hawa la huwa al hawa bi ainihi wa sari'u
Bi ainihi kullu hawanin sari'u hawani. To shine ma'ana li'annahu yuntiju min al-akhlaqi. Ga nan zai gaya ma, kun san mummunar ɗabi'ar hawa, yuntiju min al-akhlaqi qaba'iha. Shi hawa yana ƙirƙirar maka da munanan halaye ne. Duk inda hawa yake yana yuntiju, yana ƙirƙirar maka ko yana haifar maka da me, an gane, min al-akhlaqi qaba'iha, zai ainihin haifar maka da munanan halaye ne. Shi hawa haka yake. Duk inda hawa ya rinjaye ka, aka ce shi kake wabi, to zai gada maka, zai haifa maka munanan halaye. Wa yuzhiru, shi hawa, wa yuzhiru min al-af'ali fada'ihaha. Shi kuma hawa in dai ka bihi, to yana bayyanar da duk aikin da zaka yi, aikin da za ka kunyata ne. Duk aikin da hawa, in dai ka yi wa hawa biyayya, in dai ka yi wa san ranka biyayya, to shi kuma zai bayyana maka duk aikin da za mu ga ya bayyana tare da kai, to wanda zai kunyata ka ne. Yau za a kama shi ya je ya sata, yau za a kama shi ga can da wata yarinya ya lalata da ita, yau ya yi luwaɗi. A kaga munanan ɗabi'o'i ne da za su munanta kai, yanzu yanzu nan kaga mutum ya kunyata. To abin da hawa yake nunawa kenan. Wa yaj'alu, shi dai hawa din ana gaya ma illarsa ne, aka ga muqaddima kenan ko muqaddama kenan, ko ba ka ba ne? Yanzu muqaddamar yana gaya ma, an gane, wasu abubuwa da ainihin na illolin ita kanta alhawa din kafin a zo a yi ma bayani sosai. Wa yaj'alu sitral muru'a, hawa yana sanya suturan nan da Allah ya ma ta mutunci, to hawa yana sanya ta ta zama mahatukan nan, an yayyaga ta, zai yayyaga ta ne in dai ka bi san rai. To ita san rai, bin san rai yana sanya wa suturar da Allah ya ma ta mutunci, sai ya kekketa ta, shine mahatukan, sai ya kekketa ta. Wa madakhala sharri masalukan, shiwa hawa bin san rai yana sanya maka wato mashigar, yakan sanya maka ya zama ma mashigar sharri. Duk wanda ya bi san ransa malam ya shiga sharri, ya shiga hanya, ya bi hanya dodar ta sharri, shine wa madakhala sharri, ai wa yaj'alu madakhala sharri, zai sanya maka mashigar sharri masalukan, ita ce hanyar ka da kullun zaka ringa bi. Duk mutumin da yake biyayya ga san ransa, to zaka same shi duk hanyar da zai bi ta sharri ce, duk hanyar da zai bi ta sharri ce, babu wata hanya ta alkhairi. Alhawa muqaddima ce duk da haka.
Yace kaga san rai madiyatul fitnati, taguwa ce ta fitina. Duk mutumin da ya bi san ransa to ya hau doki ko ya hau taguwa. Dan nan kalmar madiya wato taguwa, ya hau taguwar fitina. Kullum a cikin fitina zai kasance kenan. Wa duniya, ita kuma duniya, daru mihinatin, darul mihinati, gida ne na jarraba. Ita duniya daman Allah ya halicce mu ne dan ya jarrabe mu a cikin ta. Kawai kai mai kuɗi ne kai jarraba ka akai da kuɗinka, talaka ne kai jarraba ka akai da talaucinka. Duk abin da muka a duk gidan duniya jarraban mu ake so a yi. Fanzil anil hawa taslam, haka za ka yi. Fanzil anil hawa taslam, na ce ku rinka wasalcewa ko kai gaggawa ka sauka daga kan sarran da kake yake damunka, taslam sai ka tsira, in ba ka ba za ka tsira ba. Wa a'rid anid dunya, ka guje wa duniya, ta ganam sai ka samu ganima. Wa a'rid anid dunya, ka guje wa duniya, ka bujire wa duniya, ta ganam sai ka samu ganima. Wala yaghurrannaka hawaka, kada san ranka ya ruɗe ka, bidibil malahi, jin daɗin abubuwan da za su shagaltar da kai. Ga abubuwan nan na shagaltarwa, to daɗaɗan su, daɗaɗan abin da yake shagaltar da kai, an gane ko, kada ya ruɗe ka, kada ya ruɗe ka. Kana ganin kullum yau kana mutsakawa, ga lafiya, ga kuɗi, ga wadakawa, ga abubuwan shagala, ga sanan, ga mata nan, ga kaɗe-kaɗe, ga menene. Kada ka yadda san ranka ya ruɗe ka, bidibil malahi, da jin daɗi, da jin daɗin abubuwan da za su shagaltar da kai a rayuwa. Wala tafatinannaka duniya, wala tafatinannaka duniya, kada ka yadda, akwai nuna taukidi a ciki. Wala tafatinannaka duniya, ina ƙara maimaita ne don ka san yadda ake karantawa. Wala taftinannaka duniya, kada ka yadda duniya ta fitine ka. Bi husnil awari, bi husnil awari, bi husnil awari. Anan ma ma'ana al'awari? Al'awari shine aibi, abinda zai kunyata ka, an gane, abinda zai tozarta ka, bi ma'ana alqaba'ihi, alqaba'ihi. To duniya tana da wani sharri, tana da wani illa, ta kan lulluɓe mummuna kai baka sani ba. To kada duniya ta fitine ka da lulluɓe ma mummuna, shine bi husni, da kyautata maka al'awari, abin da yake mummuna. Duniya tana da haka, sai ga ta ruɗe ka, ka ringa ganin abu kaza mai kyau ne, shikenan kana bi, kana bi, ashe ƙarshen sa mummuna ne. An gane, ƙarshen sa ya zama ma mummuna. Duniya al'adar ta ce fitinar dan adam da yake cikin ta ta wace hanya? Bi husnul awari, da ta bayyana maka munin tun a farko ba za ka bi ba, tunda kana da hankali. Amma sai ta mai bi husni, sai ta kyautata maka al'awari mummuna da kyautatawa. Kada duniya ta ruɗe ka, ai ba ta ruɗe ka ba sai da me? Misali yanzu akwai mata masu ruɗar mutane ko ta hanyar me? Ta hanyar ainihin wato sa hoda ko, alhali ake ce mata me? Mai da tsohuwa yarinya ko, irin hodan nan da ake cewa mai da tsohuwa yarinya, ga ta mummuna ce, amma in ta sa hodan nan ta je kai, a taƙaice ana kulle 50,000. Idan zai je ta kulle 50,000 nan, na rantse da Allah baka ce, amma ya ka ɗauka fara ce. Irin kwalliyar da ake yi muna gani, ina fata ana gane da kyau ko. Za ta iya ɗauko wasu abubuwa duk ta cuccusa a kirjinta, ka ɗauka tana da nono, ba ana yi ba? Ta ɗau abubuwa ta ɗaɗɗora a bayanta, ka ɗauka tana da duwawu ko, amma tana girgizawa in ta taɓa ta cire wannan ɗin, tana girgiza in ta cire ainihin mai na bayan, an gane, ana wanke fuskar sai ka ganta tsohuwa ta kau. Irin wannan rudin ana yi ko ba a yi? Mata suna yi ko ba sa yi? Irin wannan rudin jama'a haka duniya take wa dan adam. Saboda kar ka yadda ka rudu, kar ka yadda ta fitine ka, shine shawarar da yake baka. Fa muddatul lahawi, domin abin da yake faruwa, an gane, duk tsawon lokacin da ainihin shagala ta faru a gidan duniya, duk tsawon lokacin wasa da ka ɗauka kana yi tankaɗe, wannan lokacin zai yanke. Ko kai a rayuwar taka akwai lokacin da wallahi baka saka wasan ba. Fa muddatul lahawi, kaga tsawon lokacin wasa da ka ɗauka kana yi a rayuwarka ta duniya, tankaɗe za ta yanke ba. Ko ka mutu ko kuma a'a tsuban ka ya kai ma wasan kana ji kana gani ba za ka iya ba. Malin ya ce wa ariyatid dahari turtaji'u, aro duk abin da zamani ya baka na aro, to wata ran sai ka mai da shi. Ariya nan aro, ara duk abin da zamani ya ara maka a rayuwa, to turtaja'u, an gane, aro na zamani ya kamanta kamar yadda idan aka baka aro dole ya ka mai da shi. To idan rayuwa ta baka dama kana mutsukawa, wata ran sai kaga babu wannan dama. Shine wa ariyatul dahari turtaja'u. Kyau a aro, aro na zamani, idan zamani ya baka aran rayuwa, aran mutsukawa, mu kanmu mun gani ya fi a irga. Ina fatan an gane da kyau ko. Turtaja'u Duk abin da aka baka aro wata ran sai ka mai da shi. Wannan aron da aka baka na rayuwa wallahi sai ka mai da shi. Ai ma'ana kana mutsikawa kana madakawa, wallahi an wayi gari babu abu. Ai mun gani ya fa irga. Allah ya ma sharafi na ɗaukaka ko ta siyasa, yanzu ina take? Babu ita, Allah ya ƙwace. Allah ya ma sharafi na lafiya sai ya ƙwace. Allah ya ma sharafi na kuɗi ya ƙwace. Kafin ka mutu ne sai ka ga ariyatud dahar turtajau. Wai baka alaika, kai kuma me zai shaura a kanka? Ka cuci kanka, babu wani abu da zai shaura a kanka. Matar ta kibuhu, sai abin da ka ɗibga, ka ɗibgo wa kanka, min al-maharimi, na haram, wa taktasibuhu, sai abin da ka aikata, min al-ma'asimi, na sabo. Amma kuma duk abin da kake tunani, rayuwar wasa ta ƙare, rayuwar jin daɗin ta ƙare, abin da Allah ya ara maka na jin daɗin ya ƙare. Me zai wanzu? Me zai ragu? Me ya rage a kanka? Sai labtar zunubi kawai da kai, shi kuma wannan yana nan a kanka tunda baka tuba ba. Allah ya tsare mu. Alhawa, har yanzu a muqaddima muke ko muqaddama. Kaga san rai huwa al'aduwul a'zamu, malai ce shine makiyinka na ƙarshe, dan an ce ya fi shaidan. Huwa al'aduwul a'zamu, shine makiyinka babba wanda yafi kowanne girma. Allazi yajibu alal insani, wanda wajibi ne ga ɗan adam, wajibi ne ga mutum, an yuqatilahu, ya yaƙar, wa yuharibahu, ya dasa yaƙi tsakaninsa da shi, ashadda mimma yuharibu ayya aduwwin, irin tsananin yaƙin da zai dasa tsakaninsa da hawa, irin tsananin yaƙin da bai taɓa dasa irinsa ba tsakaninsa da kowane irin maki a duniya. Wallahi al'azima, alhawa jama'a ya linka kafirin da kake gani na zahiri. Wannan kafirin da kake gani shine abin da yake bari. Saboda shi wannan a cikin zuciya yake duniyar gurguza kamala, sai kafirin ma ya fi ka kima da martaba a idan kowa, a idan duniyar ma. Dan haka maƙiyi ne da me yake cewa allazi yajibu alal insani, wanda wajibi ne ga dan adam, an yuqatilahu, ya yaqar, wa yuharibahu, ya fafata yaƙi da shi, ashadda, mafi tsananin, mimma yuharibu ayya aduwwin, fiye da yadda zaka yaƙi kowane irin maƙiyi a duniya. Ya kula Abu Hazimin, wani babban malamin hadisi ne, ya ce yana faɗi yana cewa qatil hawaka, ka yaƙi san ranka, ashadda mimma tuqatilu aduwaka. Anan ya ɗauko ma'anar shi ma, ya ce fiye da yadda kake yaƙar maƙiyinka. Abu Hazim wani babban malamin hadisi ne, gayi can ya ce a cikin Hilyatul Auliya ya ɗauko. An gane, wani littafi ne wanda yake ba mu tarihin waliyan Allah, bayan Allah, 10 ne na Abul Asfahani kenan, 10 ne. A nan ya ce ma a sifili na nawa? A sifili na uku ya ɗauko ma wannan maganar, shafi na 200, an gane, da 31. Qala Sufyan ath-Thawri ala hawa, malam ya ce kaga san rai, huwa asasu kulli fitnatin, shine foundation, asasu foundation kenan, shine tushe duk wata fitina. San rai na dan adam shine asalin kowace irin fitina. Dan na ga ma zai iya bayuwa ka kafircewa Allah, kaku ya zama ma asalin kowace irin duk wata fitina da kake gani tana faruwa a doron ƙasar nan, wallahi daga hawa ta taso, daga san rayukan mu ne yake tasowa. Wa sababu kulli baliyatin, kaga alhawa, kaga san rai, malai ce shine sababin kowane bala'i na duniya da ka sani. Wa sababu kulli baliyatin, wa sababu kulli baliyatin, shine sababin kowane bala'i. Qala Sufyan ath-Thawri, yana daga cikin manyan manyan tabi'i tabi'ina, ya ce malam Sufyan ath-Thawri yake fade: ya nafsu tubi fa innal mauta qad hana wa asl hawa fala hawa ma zala fattana. Kaji ya ce ya nafsu, yake zuciyata, tubi, ki tubar wa Allah, fa innal mauta qad hana, domin mutuwa ta kusa. Ya nafsi, ya ke zuciyata. A nan wajen ya halatta ka ce ya nafsi, kai masa kisra. Ya halatta ka ce ya nafsa, ya halatta ka ce ya nafsu ɗin nan da ya ce. Dan Allah ana ganewa? Ya nafsi, ya nafsa, ya nafsu, duk ma'anonin suna nuna can kayi nuduba ne. Ina fatan an gane, can ka raba shi zuwa gare ka ne, akwai ya'u a wajen. An gane da kyau ko? Ya halatta. Ya ke zuciyata, tubi, ki tuba zuwa ga Allah, fa innal mauta qad hana, haƙiƙa mutuwa ta kusa fa. To yanzu ne nawa ne yanzu da muna tayi da karatun nan zaka ji an ce mutu, yake nan duk mu gigice. Nawa aka ya ba irga, ka kwana da mutum lafiya amma ka ji an ce yanzu yanzu nan fa, jiya jiyan nan ba na gan shi, shekaran jiyan nan na gan shi ba, ina an gama, yanzu yanzu nan zai mutu. Ana ka kaddara kullum mutuwa a kusa da kai take kawai. Wa asul hawa, Yace ka rinka saba wa san ranka, shine mahallin karatun. Wa asil hawa, ka rinka saba wa san ranka. Fal hawa, kaga san rai, ma zala fatana, ko da yaushe a cikin fitinar da dan adam yake, ma'ana fitinan ne mai fitinar da dan adam ne, ko da yaushe kuma a cikin fitinar dan adam yake. Malam ya ce walamma kana hadha sha'ana hawa, wannan yar mukaddama ta da na yi in ji malam, yayin da ya zama kowa yanzu idan yayi nazari daga dan wannan batu da na fara zai ga shine sha'anin wato san rai kenan yanzu. Yayin da yanzu yanzu nan muka dan karanta muka ga wato kai ka kai haka ainihin daman sha'anin san rai yake. Ani ban taba ji ba sai yanzu. Kullum muna can muna ta karanta su sallah da zakka da azumi ne, ba mu san sha'anin hawa haka yake ba. Yace to sai ya zama wajaba hadisu, wajaba la hadisu anhu, ashe wajibi ne a tattauna akan hawa hatta nabta'ida, har dan mu nisantu an hazal maradil khatiri, daga wannan rashin lafiya, daga wannan ciwo mai hadari da ya fi cutar AIDS, cutar da take wannan cutar da take yaɗuwa yanzu ya fi cutar lasa, wallahi ya fi cutar lasa. Cutar lasa in bata shafi zuciyarka ba baka da matsala, tunda in dai ita wannan shafar zuciya take, ita kuma cutar lasa jikinka za ta tattaba, kai amai, kai menene, ka mutu shikenan. In musulmi ne kai, mumini ne, ya aljanna, sai ta zama ma kafara ma, saboda me? Saboda annoba ce. Amma ita wannan cuta ce mai hadari, duk inda ka ji an ce al-khatir, irin cututtuka yanzu masu hadari, an gane, da muke kin su muke gudun su, irin su ciwon hanta, ciwon hanta, ciwon koda, ciwon menene, duk gashi nan. To alhawa ɗin nan ya linka ta. Yace ashe dole ne mu san menene, mu tattauna, mu yi maganganu akan hawa, dan me? Hatta nabta'ida, dan mu nisantu an hadha al-marad al-khatiri, daga wannan cuta mai hadari, wa sharril mustadiri, dan mu nisantu daga wannan sharri mai ainihin ɗagawa, ko ka ce mai yawa, an gane, ko ka ce mai tashi. A kalmar mustadir a nan wajen, idan misali ana gobara, wa iyazu billahi, kakan ga tashi take wani sa'in inda ta bala'i ce, an gane, unguwa guda ya ta ƙone, ya zama asharrul mustadir kenan, sharrin da zai mamaye duk gari, sharrin da ba zai tsaya a unguwa ɗaya ba sai ya bi duk gari, an gane ko, shi ake cewa asharrul mustadiri. Na fata an gane al-mustadir nan ka yi fasara mai tashi, sharri mai yaɗuwa, ka fassara da sharri mai yaɗuwa, sharri mai kato mai yawa, sharri babba, dukkan ka fassara da shi yayi. An gane, wajibi ne mu san wannan abu kenan, mu tattauna akan sa, ba a shiru ba, a tattauna akan sa dan me? Dan mu san wannan sharri mai hadari, ko wannan sharri mai ainihin kammamuwa, mai yawan yaɗuwa, mai kammamuwa, mai faɗaɗuwa, duk zaka fassara haka. Wasa na taɓarraƙu, tunda haka ne ya ce za mu tattauna to, wasa na taɓarraƙu, za mu tattauna fi hazal kitabi akan wannan a cikin wannan littafi ila ta'riful hawa, dan ai ɗin nan mukaddama ce. A wannan littafi in Allah da za mu yi ma bayanin meye ma'anar hawa din a yaren larabci da kuma a yadda yake a shari'a, a ma'anarsa a shari'a. Wa adararihi, za mu tattauna ma akan illolinsa, cutocinsa, illolinsa, irin illar da sarrai yake yi. Wa fawaidi mukhalafatihi, za mu gaya ma fa'idodin saba wa sarrai. Idan ka saba wa alhawa za ka ga fa'ida, to fa'idodin ma duk a littafin nan za mu tattauna ma akai. Wa asbabi ittiba'ihi, za mu gaya ma sababin da zai jawo ka rinka sarrai. Wannan sababin in ka bi shi wallahi ka zama mai sarrai, shine asbab. Za mu gaya ma wa asbabi ittiba'ihi, za mu yi ma bayani a littafin nan sababin da yake jawowa ka rinka zamo mai biyayya ga sarranka. Wa durqi ilajihi, mun gaya ma wannan ma za mu gaya ma hanyoyin magani, ba illa za mu gaya ma ba magani. In mun gaya ma illolin hawa, an gane, mun gaya ma sharrinsa, mun gaya ma hanyoyin duk sharrinsa, to kuma wa durqi ilajihi ma za mu gaya ma hanyoyin da za ka magance shi idan ya faru. Tunda an ce ma an gaya ma ga illa, ya kamata a gaya ma magani, za mu gaya ma hanyoyin maganin sarrai. Wala farqu, za mu gaya ma bambanci bayyana la mahmudi minhu wal mazmumi, tsakanin irin hawa din wanda ake so, irin hawa din da mahmudi ana yabansa a shari'a, wal mazmumin da wanda ba a so a shari'a. Duk za mu gaya ma. In an ce alhawa ba duka ya zama mummuna ba, akwai hawan da ake buƙata. Idan son ka ya ka zamanto irin narkewar sannan ne akan sayyidina rasulullahi, akan Allah, an gane, akan biyayya ga Allah, wannan mahmudi ne. An gane, wanda ya zamo kan saban Allah sai ya zama mazamumi. To duk za mu ga ma me bambanci tsakanin alhawal mahmudi, an gane, sarrai, wannan sarran wannan yana da kyau, Wannan shari'a tana yabansa, da wanda shari'a ba ta yabansa shine almazmumi. Duk za mu gaya ma a littafin nan. Malam ya ce wala yafuti ne, wala yafutu, wala yafutu, tu tu tu, wala yafutu ne. Yace gaskiya ba zan manta ba, an ashkura, in mika godiya ta, wala yafuti ne, ba zan manta ba, ai ma'ana ba zai tsere min ba, sai ka fasara ba zan manta ba, an gane, an ashkura, in godewa kullaman sahama, duk wanda ya ba da gudunmawa fi idadi hadhihi almaddati, wajen shirya wannan mada din. Akwai wanda wata sun bai shawara, akwai wanda kuma sun tattaimaka kamar, ina fata an gane, wajen kimtsawa, wajen fito da hadhihi almadda, ita kanta wannan madda ta littafin nan da na samu suna Mufsidatul Qulubi, wa ikhrajaha, da fito da wannan littafi nawa bi suratul mardiyati, ta sura wacce take a bar yadda, wacce Allah ya yarda da ita. Wa sallallahu wa sallama, Allah ya salati ya sallama, ala nabiyina, kisra ake yi, ala nabiyina Muhammadin, ga annabinmu annabi Muhammadu, wa ala alihi, da alayansa, wa sahabihi, da sahabbansa, ajma'ina, baki ɗaya. Sai mu tsaya a nan, dan Allah kaddara mana gobe sai mu tashi ta'riful hawa din. Gashi nan sai mu shiga karatun gadan gadan nan. Dukkan su gaba ɗayan su me yake kira da shi? Muqaddimatun ko muqaddamatun. Ana ganewa ko? Ya halatta ka ce muqaddimatun. In ka ce muqaddimatun, ga abin da muke nufi, ina fata an gane, ita take gabatar da mu. In ka ce muqaddamatun, mu muke gabatar da abubuwan da muke so mu ce a ciki. Ina fata an gane. Ya halatta ka faɗa. Anan za mu iya tsayawa, ka tanadi fensirin ka, ina kyakkyawan zaton zai dan taimaka maka. Allah madaukin sarki ya jibinci lamarin.